Masu kallon mu, barkanmu da ganawa a cikin shirin Barau Gatan Talaka. Shiri ne da ke tattaunawa da al'ummar Kano ta Arewa don jin ina aka dosa, riba ko asara wanne aka dafe. A yau a cikin shirin mun karɓi bakuncin Honorable Salisu Mai Sudan, shugaban Kano North Social Media, wanda da shi ne za mu tattauna a cikin shirin. Honorable Abdullahi Salisu Mai Sudan, muna yi maka barka da zuwa.
Auzu billahi samil alih min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
Wane ne Sanata Barau I Jibrin?
Sanata Barau I Jibrin Maliya shine zababben sanatan Kano ta Arewa wanda ya ci zabensa babu hamayya 2019, kuma a 2015 ma shi ya ci zaɓe, saboda haka sanata ne a karo na biyu, kuma shine shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattijai ta ƙasa, wanda a yanzu haka ya kammala bajet ɗinsa na shekarar da za mu shiga ta ko kuma shekarar da muke ciki a yanzu 2021. Mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, a iya sanin da ne masa, mutum ne mai haƙuri, karamci, iya kana, kawaici da kuma dattaku. Saboda haka idan aka tambaye ni Sanata Barau I Jibrin Maliya, kai tsaye zan ce mutum ne mai haƙuri.
In na fahimta, sanatan ku wani gwarzo ne kuma jigo ne a al'ummarsa.
Wannan gaskiya ne, Sanata Barau I Jibrin Maliya inda akwai abin da ya fi gwarzo ma za mu iya kiransa.
Ya zuwa yanzu a jagorancinsa, riba ko asara wanne aka dafe?
Idan akwai abin da ya fi riba, to mu za mu ce ita maka dafe, musamman a wannan yanki namu na Kano ta Arewa, domin babban abin da ake buƙata ga wakili idan ka dangala masa ƙuri'a shine je ikare martaba da 'yanci na mutanen da suka zaɓe shi a Majalisar Dattijai ta ƙasa. Kuma alhamdulillahi, Sanata Barau I Jibrin Maliya a kan faɗin Najeriya babu sanatan da ake yin zaman majalisa a tashi ba tare da an ji amansa ba sama da ta Sanata Barau I Jibrin Maliya. Uwa uba kuma ga ayyukan da suke na raya ƙasa, wanda a kaf faɗin Najeriya ba a taɓa samun wani zababben sanata ba wanda yake shimfiɗa wa al'ummarsa aikin raya ƙasa sama da Sanata Barau I Jibrin Maliya. Sannan kuma ayyukan tallafi da ayyukan da Sanata Barau I Jibrin Maliya yake yi suna da yawa, sai dai a ɗan faɗi wasu daga cikin irin aikace-aikacensa. Kamar yanzu akwai aiki da ya tashi daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Gwarzo da yi, wanda babban titi ne, sama da shekara 16 ana neman sa, sai a yanzu cikin yadda Allah Sanata Barau I Jibrin Maliya ya tabbatar da shi, kuma a yanzu haka aikin yana kan layi, a za a fara shi. Sannan akwai aiki na yasar dam na Thomas na ƙaramar hukumar Ɗanbatta, da kuma gyaran hanyar da za a samu sauƙi domin manoma na rani su samu sauƙin ci gaba da gudanar da ayyukansu. Akwai aikin hanya da ake yi a ƙaramar hukumar Kunci, daga wanda ya tashi da ƙaramar hukumar Kunci ya tafi har Matan Fada. Akwai titi da ake yi a ƙaramar hukumar Tsanyawa wanda ya tashi daga bakin titi Gada ya shiga har garin Harbau. Sannan akwai titi da ake yi a ainihin ƙaramar hukumar Bagwai wanda shi ma ya haɗa gurare daban, shine ya tafi har ƙaramar hukumar Kabo. Sannan akwai ainihin aiki da ake a nan karamar hukumar Bichi wanda titi ya tashi daga nan bakin titin FCE ya tafi har makaranta kuma har ya wuce Mararraba. Sannan akwai aikace-aikace daban-daban wanda idan aka bani wannan fili in faɗi ayyukan sanata a yankin Kano ta Arewa, to ayyuka ne waɗanda in muka kwana muna yin su ba za su ƙare ba, musamman na tuna da irin aiki da ya kawo na mini stadium wanda za a yi sa ƙananan hukumomi biyar: ƙaramar hukumar Bichi, Ɗanbatta, Kabo wa Dawakin Tofa da kuma Gwarzo. Waɗannan ƙananan hukumomi a yanzu haka magana nake maka, wannan mini stadium da za a yi tana nan ana ci gaba da ayyukan ta, tuni ma aiki yayi nisa, wanda da sai dai ka dinga jin labarin su a kudu irin su Oyo, Osun, Ogun, Ondo, Oyo da sauran gurare daban-daban. Amma yanzu alhamdulillahi a yankin Kano ta Arewa wannan mini stadium ga sana ana ta gudanar da aikin su babu dare babu rana. Sannan kuma akwai Open University wanda mai girma sanata, saboda ƙoƙari da yake na samar da harkar ci gaban ilimi musamman a wannan yanki namu na Kano ta Arewa, aka zo aka yi Open University su ma a ƙananan hukumomi guda biyar, su ma sauran guda Bakwai ɗin, insha Allahu nan ba da jimawa ba za a kawo musu nasu. Sannan kuma wannan yanki namu na Kano ta Arewa da ma jihar Kano baki ɗaya, akwai babban albishir wanda mai girma sanata ya kai ƙuduri, an yi karatu na ɗaya, yanzu za a yi karatu na biyu na ɗaga darajar ba likafa ta makarantar Federal College of Education ta Kanakal Bichi zuwa Federal University of Education Bichi. Saboda haka irin wannan aikace-aikace su mai girma sanata ya sa a gaba, kuma su ake ta ƙoƙari a ga an gudanar da su. Sannan ɓangaren tallafi wanda ake maganar empowerment, a mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya shine wanda a kaf jihar Kano babu wani wakilin al'umma da yake gudanar da tallafi kai tsaye ya taɓa 'yan dangwal irin Sanata Barau I Jibrin Maliya, duba ga irin yadda izo ya raba takin zamani ga manoma da injinan ban ruwa, sannan aka raba mata da suke a gidaje kekunan ɗinki, ya kuma zo ya raba babura ga matasa 'yan jam'iyya, aka raba motoci ga manya dattawan 'yan jam'iyya da matasa, wanda ni kaina ina ɗaya daga cikin mutanen da suka amfana da irin wannan motoci da mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya yake bayarwa. Sannan kuma akwai tallafi wanda ake yin sa na wake dan wuri, wanda duk wata mai girma sanata kowace karamar hukuma a Kano ta Arewa ake ɗaukar mutum 100 ana ba su naira 5,000 5,000, amma mu a nan karamar hukumar Bichi mutum 150 ne suke amfana a duk wannan wata. Wannan tallafi ina so in tabbatarwa da wannan gida na talabishin mai albarka cewa ba ma wai a jihar Kano ko a Kano ta Arewa ba, a kaf tarihin Najeriya ba a taɓa samun wani zababben shugaba wanda yake wannan alkhairin na tallafawa mutane sama da Sanata Barau I Jibrin Maliya ba. Wannan naira 5,000 bata cikin empowerment din da ake gudanarwa na aikace-aikace. A yanzu haka akwai maganar shanu wadda ƙananan hukumomi 13 za a ɗauki kwamitin dattawa mutum 28 takwas, za a raba musu shanu da garma domin a je a ci gaba da aikin noma, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kullum yake ta kira a koma noma, ba dan komai ba saboda ƙara faffado da tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma a harkar ilimi, mai girma distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya babu abin da ya sa gaba irin ya ga ya za a yi ilimi ya ci gaba, duba da cewar a kwanan nan ma matasanmu da suka faɗi jarabawa qualifying, mai girma distinguished sanata kowace karamar hukuma aka ɗauki mutum 150 50 aka biya musu wannan kuɗin jarabawa ta NECO domin su samu su ci gaba da karatunsu. Bayan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Oeber Khadimul Islam da yake ƙoƙari wajen ganin cewar ilimi kyauta kuma dole, to babu wani mai take masa baya in ba Sanata Barau I Jibrin Maliya ba.
Yanzu za mu tafi hutu na rabin lokaci domin baƙonmu zai ɗan kurɓi ruwa.
But after the lamentation, then you begin to think about a solution. And that is what we're supposed to do here. And that's why I give kudos.
Riba ta siyasa ta kuce a guje ku a faɗa kaddara.
Muna da tsayayyen sannata.
Yau ƙwarya gata akan gurbi, ba mu babun 'yan damfara.
Barau Jibrin sai Maliya.
Aiki aiki a arewa Kano haka ne ya saka kai nasara.
Muna da tsayayyen sannata.
Waɗanda suke burin su ga tallaka wasu na faman bara.
Sake dawowa.
Masu kallon mu,
A matsayinka na chairman na social media, yaya kuke ganin ci gaban tabbatuwar takararsa a matsayinsa na gwamna idan hakan ta kasance?
Duk inda mai girma gwamnan jihar Kano ya tsaya, to mai girma sanata yana hawa ɗorawa zai yi, saboda kaf Najeriya babu wani gwamna da yake shimfiɗa aikin raya ƙasa sama da Dr. Abdullahi Umar Ganduje Ba'yar Khadimul Islam, musamman idan aka yi la'akari da yanayin yadda ƙasar ta faɗa. Za ki je jihohi da dama ki tarar ayyuka sun yi ƙaranci, amma a jihar Kano mai girma gwamna ba dare ba rana ana ta aikace-aikace, kuma an samu tsaiko na albashi, amma duk recession da aka faɗa gwamnatin jihar Kano bata taɓa tsallake wani wata ba tare da ta biya ma'aikatanta kuɗi ba. Da haka ina mai tabbatar wa da al'umma cewar yayin da mai girma zababben sanatan Kano ta Arewa, distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, ya amsa kiran al'umma kuma Ubangiji Allah ya tabbatar da shi a matsayin zababben gwamnan jihar Kano, insha Allah ina tabbatar da cewar mai girma gwamna zai dora da ayyukan da mai girma distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya zai dora da ayyukan da mai girma gwamna ya tsaya. Za kuma a ci gaba da yin abubuwa musamman ɓangaren ilimi. Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya yana matuƙar ƙoƙari wajen ganin an kawo ci gaba a harkar ilimi, duba da cewar a kaf jihar Kano babu wani sanata da ya taɓa ƙirƙirar Open University a yankinsa sai Sanata Barau Jibrin Maliya. Idan ba mutum mai kishin ilimi ba, babu wanda zai irin wannan. Wannan kuma yana kwaikwayo ne da mai girma gwamna, irin yadda ya fito da tsarin ilimi kyauta kuma dole.
Da haka shirin zai ɗiga aya. A madadin bakon namu Honorable Abdullahi Salisu Mai Sudan. Sunana Maryam Abdullahi Tsanyawa nake cewa mu huta lafiya.
Barau Jibrin sai